Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wata muhimmiyar magana wacce ɗaya daga cikin shahararrun malaman sunna na jihar Kano, Sheikh Abubakar Abdulsalam, wanda aka fi sani da Baban Gwale, yayi akan 'yan masana'antar Kannywood. Duk da yake maganar ba ita ce manufa ba, ba kuma ainihin akan ta ake tattaunawa ba, ya shigo da ita ne a matsayin wato koma iya cewa kamar misali game da lalacewar da take cikin fina-finai. Malamin ya fara bayani akan yadda gida-gida, gida-gida, gida-gida za ka je ka tarar da akwatin talabijin ana kallon fina-finai da wasan kwaikwayo da ainihin waƙoƙin gargajiya da dai abubuwa da yawa waɗanda tun a wancan lokacin waɗannan abubuwan ba su gurɓace kamar a yanzu ba. Amma tare da haka, a lokacin ma dai gidajen da ake kallacin irin waɗannan fina-finai, tarbiyyar su ba daidai take da irin gidajen da babu irin akwatin talabijin da abubuwan da suke na fina-finai ko wasu abubuwa waɗanda ake gani a cikin waɗannan gidaje ba. To yayin da yake wannan jawabi ne ya magana akan 'yan masana'antar Kannywood, a inda malam ɗin ya yabe su da cewa gabaki ɗaya 'yan masana'antar fina-finai na duniya, wanda waɗannan 'yan fina-finan da malam yake magana a kai sun haɗa da 'yan masana'antar fina-finai na kudancin Najeriya, masana'antar fina-finai na Amerika, masana'antar fina-finai na India da kuma masana'antun fina-finai na ƙasashen Larabawa irin su Kunuzu Dirama na ƙasar Syria. Duk waɗannan masana'antu ne na fina-finai da ake kallon su, ko mu ce miliyoyin mutane suke kallon su a duniya, amma gaba ɗaya babu waɗanda suka kai 'yan masana'antar Kannywood, wato 'yan wasan Hausa, tsafta da ainihin kwatanta abin da yake tarbiyya ne, tare da cewar dubban mutane suna kamanta 'yan masana'antar fim ɗin da cewa su ne tushen lalacewar tarbiyyar 'ya'yan Hausawa a wannan zamanin. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya mana bidiyon Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Bayan ya gama, akwai 'yar magana da za mu faɗa a kai a matsayin ta'aliƙinmu. To amma kafin mu fara kallon wannan shirin, bari mu ba da wannan saƙon.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Haka zalika, wannan cibiyar tana tallata muku ingantaccen maganin maza masu larura. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon siga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya, za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lamba. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
Rediyo ma in ka zo gida za ga ta baban gidan ce kawai, shi mai gidan. Duk da akwai gidajen da suna ɗan sakaci, za ga an ɗan saka su Fela, su Haruna Uji, in haka irin 'yan takarda takarda ne, 'yan boko boko ne, zaka ji an ɗan saka su MC Hammer, su Snoop Dogg, su Michael Jackson a irin wancan kiɗan na zamani. Su uwa kuma in uban ya fita kasuwa, a ɗan kunna dai Barmani Coge haka ko Uwaliya Mai Amada. In akwai masu ɗan son adabi adabi haka dai, ka ji an ɗan saka Shata, shi ma ba ko ina ba ko. Amma za ka ga duk gidan da ba su damu da wannan abun ba kuma za ka gansu suna yawan jin wa'azi. Ko talabijin ɗin, ina tunawa lokacin malaminmu muna junior secondary, Allah ya ƙara masa lafiya, malamin turanci ne, ya iya turanci, na san ko bature dole ya sallama wa malamin nan. Lokacin da yana koya mana essay writing, to topic ɗin da ya fara koya mana, "My favorite program on television." To sai tunda dama ka'ida malamin shi zai fara rubuta nasa ya gaya maka yadda ake magana, sai sa mana "My favorite program is Zance Mafi Daɗi." A ciki ni ban taɓa sanin wani shiri, tunda mu gidanmu ba talabijin, mu ba gidan 'yan gayu ba ne. A ciki na san me Zance Mafi Daɗi. Shi wai gaba ɗaya a ra'ayinsa Ba fim, ba shirin da yake kallo a talabijin irin wannan Zance Mafi Daɗin. Kuma malamai ake kawowa suke karantarwa, suke ba da tarbiyya. In ka shiga gidan rediyo Kano, mu da muke nan Kano, zaka ga su Malam Sani Ustaz Sani Shu'aibu, su malam kaza, duk ko wajen mai shayi ne in ka zo ka tarar da sai ga an kunna yaƙin Tabuka, tarihin yaƙin Tabuka. Kaga an cika wurin, an kunna wani mai ɓarota, duk dai alama ce ta cewa an ɗan fi karkata zuwa ga wurin addini. To amma yanzu abin da zai baka mamaki, zaka zo ka tarar da uban da 'ya'yan da uwar da maƙwabtan an kunna wani fim mudablaj, irin dubbed film ɗin da ake dubbing, wanda Indiya ce amma ta Hausa. Har yanzu bari mu faɗi wata magana la'alla ta zama baƙuwa a wajen a gabanku. Har yanzu gabaki ɗaya industries da suke films ba mai tsafta irin na Hausa, Kannywood. Domin su ne har yanzu a wajensu ba ƙaramin kuskure ba ne namiji ya taɓa mace. Wannan ba wai ina goya musu baya ba ne. To amma ta hanyar Kannywood ɗin kuma an shigo da a fassara fim ɗin Indiya zuwa Hausa. Saboda haka yanzu idan aka namiji ya taɓa mace ba wani abin mamaki ba ne. A gaban uwa da uba da a gaban surukai ma, sai ma ka je gaida surukanka ka ga ana wannan fim ɗin ya rungume ta kuma shikenan, sai me kuma wannan abu mai sauƙi. To kaga yanzu an samu cakuɗuwar wuraren ɗaukar tarbiyya. Yanzu sai kaga abu ya faru sai ka ji ana cewa eh, kin ga kamar yadda aka yi a fim ɗin kaza.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa waɗannan jawabai da ya masu matuƙar amfani. A dunkule, abin da ya shafi 'yan masana'antar Kannywood da malam ya magana a kansu, za mu ga cewa mutane da dama suna sukar 'yan masana'antar Kannywood da cewar ainihin wato 'yan masana'antar fina-finai ɗin su ne tushe na lalacewar tarbiyya, wanda ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke ganin 'yan masana'antar fina-finan Hausa sun taka rawar gani sosai wajen lalacewar tarbiyyar al'ummar Hausa. To amma abin da za mu yi magana a nan shine, shin malam a maganganun da ya yi yana nufin 'yan wasan Hausa ba sa lalata tarbiyya? A'a. Abin da malam yake so ya nuna mana shine waɗancan 'yan masana'antar fina-finai sun fi ƙazanta sama da masana'antar fina-finan Hausa. Abu ne da ba zai ɓoyi ba ga dukkan mai hankali cewa 'yan masana'antar Kannywood ba su taru sun zama ɗaya ba. Idan an samu wani ɓata gari, ba shakka akwai waɗanda suke mutanen kirki ne, tare da cewa sana'ar fim ɗin a wajenmu gaba ɗaya kuskure ce. Fatan da muke, masu yi da na kirkin da waɗanda ake ganin suna da kusakuran da ya yi yawa, gaba ɗaya su haɗu akan abin da ya fi alkhairi wanda ya fi fim ɗin dacewa. A Lawan Ahmad, jarumin fim ɗin Izzar So, wanda kwanaki ma mun yi magana a kansa yanda ya fito ya bi addini, ya nuna cewa ainihin fim ɗinsa Izzar So ya fi ba wa addini muhimmanci. To kuma ma dai an tura mini wani link inda na shiga na ga wannan bawan Allah yana karanta ainihin wato ko suratul Fatiha da murya irin muryar Sheikh Ahmad Suleiman, shahararren malami wanda aka san shi wajen jan baki akan mambarin Izala na wa'azin ƙasa da sauransu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahu akbar, ba shakka wannan abin ayaba ne. To kaga ire-iren waɗannan muna ganin cewa suna cikin mutanen da muke ganin muke kyautata musu zato mutane ne nagari waɗanda suke bawa addini kula, domin yanda ya karanta Fatiha ɗin nan raɗau, ba yanda za a aikace ko a lokacin ya je koya kamar yadda wasu suke yi ko bai iya ba, domin bayan ma iya karatun Qur'ani da ya da tajwidi, kaga har kwaikwayon salon muryar Sheikh Ahmad Suleiman yake, wanda ya nuna hakan ya nuna cewa dama can yana karatun Alƙur'ani, dama can yayi ainihin makarantar a Islamiyya. To ba shakka a cikin su akwai mutanen kirki, akwai waɗanda ko muke ta musu fatan Allah Ubangiji ya shirya. Da wannan ne muke jinjina hukumar tace fina-finai yanda take tsayawa haikan wajen ta ga ta hana sanya abubuwan da ba su dace ba a cikin fim. Gaba ɗaya falalar tsaftatuwar masana'antar fina-finan Hausa da kuma samar musu da linzami kada su fada cikin halaka yana koma ne ga gwamnatin jihar Kano, wacce ta tsaya haikan, ta tsaya dahir wajen ta ga ta tace duk abin da bai dace ba. To kaga a nan za mu gane muhimmancin hukuma ta tsaya akan abu. Duk lokacin da kaga mutane sun lalace, hukuma ce ta ƙyale su. Idan hukuma ta shiga cikin abu ta sa doka da iyaka, to zai wahala kaga abin ya lalace. Alhamdulillah, mun yi imani ko da babu hukumar tace fina-finai, muna kyautatawa a 'yan masana'antar Kannywood zato. A cikinsu akwai dattijai, akwai waɗanda muke ganin suna da ilimin addini. In za a yi wani abu da ya ci karo da addini ko al'ada, watakila za su ainihin wato ko iya hanawa. Sai dai kuma watakila da babu hukuma ɗin, watakila wanda yake so ya gyara a tafiyar a fi ƙarfinsa ta yadda maganarsa ba za ta iya tasiri ba. Dole yana so ya gyaran ba zai iya ba, dole ma ko ma a kore shi ko ma ya bar masana'antar. Kaga dai gaba ɗaya dai a babu shakka samar da wannan hukuma abu ne mai amfani. Baya ga haka, a kasancewar mu kanmu 'yan kallo muna da namu ra'ayyukan, za mu ga cewa mutane sukan yi Allah wadai duk lokacin da suka ga a fim an yi abin da bai dace ba. Wannan shi ma ya taimaka wajen 'yan fim ɗin su kintsu wajen yin abubuwan da ba su dace ba. Kuma su 'yan fim, duba da kasancewar al'umma da yawa sun raja akan kallon fina-finai, kusan duk inda ka je ga akwatin talabijin nan a gidaje ana mutane suna kalla. Waɗanda suka nisanta gidajensu da talabijin ko kuma kallon fina-finai ire-irensu ba su da yawa a cikin mutane. To duba da wannan, muna ganin cewa su 'yan fim wajibi ne mai musu nasiha da su ƙara tsaftace fina-finai ɗin. Kun ga da yadda kuka sami yabo daga malamai, ga Sheikh Abubakar Abdulsalam, wanda duk abubuwa da suka shafi haniyar duniya bai fiye magana ba. Zai wahala ka je ya magana akan siyasa, zai wahala ka je ya magana akan rikicin siyasar duniya ko siyasar Najeriya, zai wahala ka ji shi yana magana akan matsalolin abubuwan da suke faruwa a yau da kullum. Lokacin da kuka shagala akan maganar wani abu ya faru a Najeriya ko 'yan siyasa sun yi kaza ko an kai harin bam wani guri, a daidai lokacin shi ya fi shagaltuwa da ya karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raya ilimi. To kaga tunda har ya zo ya yi muku wannan yabo, ya faɗi wannan magana akan ku, yana da kyau ku ƙara tsaftace ainihin wato fina-finanku. Wataƙila za ku ci gaba da samun yabo daga mutanen kirki, wanda hakan zai sa watakila hanyar taku kullum munin ta riƙa raguwa, kuma ko da an je lahira tuhumar ta zama tuhuma ce mai sauƙi. Domin wajibi ne ku sani cewa duk lokacin da kuka nuna wani abu na lalacewar tarbiyya a cikin fim, 'ya'yan musulmi suka kalla kuma suka tasirantu da ku, tarbiyyar su ta lalace, ku sani cewa har alkiyama ta tashi matuƙar ana koyi da wannan mummunar ɗabi'a, to kuna da alhaki. Ba mamaki fina-finan da kai a yau, nan da shekara 100 ana kallon su, kai baka sani ba. Fina-finai nawa ne American film, fina-finan Indiya nawa ne waɗanda aka yi su shekaru sama da shekara 50, 60, masu su suna kabari. Yanzu aka binciko sai kaga a yanar gizo ma kaga an buɗe ana gani. Wani ma ya fi shekara 70 sai kaga an buɗe, gashi nan shi ɗin ne dai. Kaga in alkhairi suka yaɗa da sauƙi, amma idan sharri suka yada, suna kabari za su riƙa jin tagomashin sharrin abin da suka ainihin aikata. Da haka muke nasiha ga su 'yan fim su ƙara tsaftace sana'a su, su yi abin da yake mai kyau ne wanda bai ci karo da addininsu ba. Sannan zan yi amfani da wannan damar wajen jan hankalin 'yan masana'antar Kannywood. Ku sani cewa ba ku da abin da ya fi addinin musulunci, kuma masu kallon ku al'ummar musulmai ne. Idan Hausa Fulani suka daina kallon fina-finan Hausa, suka ɗauki hannunsu daga kallon fina-finai, ina ganin cewa masana'antar Kannywood ta faɗi. To ku yi taka tsantsan, kar ku bari wasu maƙiya addinin musulunci su yaudare ku kamar da suke yaudarar wasu 'yan fina-finai na wasu ƙasashen. Wata cibiya daga ƙasashen Turawan yamma ta zo ta yaudare ku, a zo a ce wani abu haƙƙin ɗan adam ne, bayan wannan abin yana against ɗin wata manufa ta addinin musulunci. Ko a riƙa amfani da ku wajen cirewa al'ummar musulmi ra'ayi na karatun addini ko ra'ayi na girmama malaman addini. Ku kiyayi wannan. Duk abin da zai nuna addinin ku koma baya ne, ku kiyaye sawa. Ku yi koyi da 'yan masana'antar fina-finan Nollywood, 'yan kudancin Najeriya, wanda a kwanaki a hirar da aka yi da Lawan Ahmad a BBC ya ambaci cewar ya duba ya ga cewa 'yan kudancin Najeriya suna raya addinin su, ba yanda za a ga an yi fim an yi against ɗin wata manufa ta Christianity a cikin fina-finan 'yan kudu. So ake a nuna izzar addinin Kiristanci, a nuna cewa fasto mutumin kirki ne. Duk inda duniya ta lalace, idan fasto ya zo da maslaha, sai ga bin maslaharsa ta kawo gyara. Haka suke ta ƙoƙarin nunawa. To haga mu ma ba abin da zai hana ku ku fito ku riƙa nuna muhimmancin addini da yanda karatun addini da yake ciyar da mutane gaba da kuma tasirin malamai a cikin al'umma. Kar a riƙa amfani da ku a riƙa nuna muku malamai maha'inta ne ko malamai mayaudara ne. Wani fim da aka yi da jimawa, na'am, wani fim mai suna Maimunatu, Wanda na yi magana akan fim ɗin da jimawa a kwanakin baya, an yi maganganu a cikin fina-finan nan, an nuna abubuwa wanda duk wanda ya dubi yadda aka tsara fim ɗin, babu shakka 'yan Kannywood sun yi sakaci, domin kuwa an nuna da farko ga ainihin wato mabiya addinin Musulunci da farko yanda suke shari'ar Musulunci. Ina zaton wani mai suna Bello Muhammad Bello a something, eh, haka sunan yake, shine wannan fim ɗin wanda suka fito duplicate a cikin wannan fim, cewa ɗaya mutumin kirki ne, ɗayan kuma ɗaya ɗan boko ne, ɗaya malamin addini ne. Sai ya zama da cewa ɗan bokon ya fi kyawawan ɗabi'u, shi kuma malamin addinin yana da tsatsauran ra'ayi da yadda da abin da ba daidai ba ne ba. To kaga wannan ba bai kamata a nuna irin wannan ba. A ƙarshe ma dai sai aka so a nuna kamar irin ƙarancin wayewa ga mai ilimin addinin sama da yanda shi ko kuma shi mai bokon aka nuna ya fi wayewa. Sannan kuma aka nuna su malaman addinin da suke yin wannan hukunci a garin, su yanke hannu, su yi wani abu ƙarshe, yanke hannun ɓarawo ko su yi wa mazinaci bulala, sai aka samu su ma ɗin daidai mazinatan ne. Idan suka yi wa mace ciki, sai kuma su yi mata ƙazafi. Duk da haka aka nuna a fim ɗin. Gaskiya wannan ya ɗan yi against ɗin addinin Musulunci, duk da yake ta iya yiwa duba da fitintunan da Musulunci ya faɗa, ko suna shagube ne ga 'yan ƙungiyoyin ta'addanci, Allahu alam. To amma da sai su nuna ba su alakanta abin da daula ta Musulunci, a nuna gagari nan tana su da 'yan bindiga, 'yan ta'addar addini, ai ba a cikin gari suke ba, a daji suke, sai ku nuna a jeji suke yi. Amma tun da aka nuna gari ne tsayayye, kuma aka nuna yadda garin ya taso wajen yin shari'ar Musulunci, bai dace kuma a nuna mahukuntan su ma suna aikata haka ba. Wannan kuskure ne. Kamata ya a nuna shari'ar Musulunci ita ce gaba, kuma a duk da an yi wannan abubuwa, kamata da ƙarshe dai a nuna cewa Musulunci shine gaba. To amma dai gaskiya ba a yi taka rawar gani sosai ba. Ina nufin sun yi da manufar hakan ba. To amma ni a gani na hakan zai iya taimakawa makiya addini su mana dariya, ko ma kuma su riƙa ganin ba mu damu da addinin mu ba, ko kuma ma wataran su yi amfani da mu wajen yada abubuwan da suke cutar da addinin mu, ko za su mai da addinin mu baya. Da haka muke kira ga 'yan fim da su gyara tafiyar su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi gaba ɗaya, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya yafe mana zunuban mu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.